Wa sallallahu ala rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci domin sauraron tafsirin Alkur'ani. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya ba mu alkhairin da ake samu wajen zama don sauraron littafin Allah. Allah ya muku albarka. Amin. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ce, malam, ni ne na yi wankan juma'a ba tare da na yi alwala ba, sai na yi sallar juma'ar a haka. To malam, shin yaya hukuncin wannan sallah tawa take?
Kamar yadda ɗazu muka sana a sallar Juma'a, saboda waɗanda ba sa nan, da safiyar yau ɗin nan, yau Juma'a, Allah ya jarabe mu da wata babbar mutuwa da rasuwa da aka yi wa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu kuma aka yi mana. Shi ne ɗan uwa cikin 'ya'yanmu nan da suke tare da mu, suke ɗaukar mana karatuka a media ɗinmu, Al-Ansar Media, shi ne Salim Aminu Bello, shugaban masu kula da wannan kyamarori. Gashi muna tare da shi, mahaifinsa yau Allah ya masa rasuwa da safen nan. Ciwo kuma babu labarin ciwo, kawai dai mutuwa bagatatan. Haka Allah ya ga dama ya ɗauke shi da azumi, ya ɗauke shi kuma ranar Juma'a. Da haka muna amfani da wannan majalisi kamar yadda shi wannan yaro yake ta mana hidima shekaru aru-aru, da shi muke zuwa. Ma'aikaci ne, amma yakan ɗauki hutunsa na shekara ya zo ya yi hutunsa a nan garin saboda zai mana wannan hidima. Allah ya ji ƙan mahaifin, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa. Da haka da suna wannan majalisi na tafsirinmu na Al'ansar nan Kumo, muna yi wa ɗan uwa Salim ta'aziyya. Allah ya ji ƙan babanka, Allah ya masa rahama, ya ji ƙanmu gaba ɗaya. Kuma Allah ya ba shi falalar mutuwa ranar Juma'a, Allah ya ba shi falalar mutuwa a watan Ramadan. Wannan mutuwar riba ce insha Allah musulmi. Wani abun mamaki, shi kuma yana yaron bai wanda Allah ya masa, mahaifiyarsa ma da watan Ramadan tana cikin yin abinci haka kawai ta mutu. Ita ma a cikin watan Ramadan. Shi ma kuma baban haka kurin shi ma a cikin tsakiyar Ramadan, tsakiya, shi ma Allah ya ɗauki ransa. Su kuma haka Allah ya girmama sai ba su wannan dama. Da haka sai ya haƙuri, mu yi haƙuri gaba ɗaya. Gobe da sassafe zai kama hanya don tafiya Kano saboda karɓar ta'aziyya. Muna fata Allah ya kai shi lafiya. Allah kuma ya ba da haƙuri, ya ba mu juriya da dangana gaba ɗaya. Me kace tambayar mu?
Tambaya mai
Wannan bawan Allah yana tambaya, da fata an sha ruwa lafiya. Ya yi wankan Juma'a ba tare da ya yi alwala ba, sai ya sallar Juma'a a haka. Shi me hukunci? To wani irin wankan ya yi? Idan wanka ne na shari'a wanda ya bi ƙa'idoji wankan shari'a kamar yadda ake wankan janaba, to ko bai maimaita alwala ba babu komai. Idan kuma wanka ne na al'ada, ya je ya wankansa da sunan wankan Juma'a, ya watsa ruwa da sabulunsa da komai nasa, to kaga kayi sallah babu alwala kenan. Da haka baka da sallah, ka maza maza yanzu ka je ka sake alwala, ka sake azahar, ka sake la'asar, ka sake magariba, ka sake isha'i. A asham, to asham daman ba dole ba ne, in ya ga dama ya sake, in ya ga dama kuma dai ya bari. Amma dai waɗannan salloli na farilla sai ya sake su. Idan kuma wanka ne kai na shari'a na babu damuwa, Juma'a ka tana nan. Allah gane da mu. Na'am.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba shi ma bayan ya yi sallama da fatan alkhairi yake cewa mace ce al'ada sai take ɗaukewa, ai take ɗaukewa tsawon watanni, an yi magani, an yi magani, amma har yanzu al'ada ba ta ɗauke ba. Shin malam, ya hukuncin sallarta yake da azuminta?
Shin mijinta zai iya alaƙar aure tare da ita?
Jinin da ya zo ya yi ta zuwa shekara shekaru ko lokaci mai tsawo, aka yi ta magani ya ƙi ɗaukewa, ya zama jinin ciwo, damu fasad ake ce da shi, jinin rashin lafiya, jinin istihaba. Shi wannan jini normal ne, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana dukkan alaƙoƙi. Komai za a yi, kawai dai a ci gaba da zuwa asibiti ana neman magani. Idan ba na asibiti ba ne, akwai na aljanu. Aljanu sukan iya shiga jikin mace, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, su tsinka wata jijiya ta ta ɓarar da jini iya tsawon shekara. Wasu da ba su gane ba za su yi ta wahala, su ta zuwa suna neman asibitin bature. Shi kuma bature kwakwalwarsa ba ta kai ga ya gano wannan abu ba, na'urarsa za ta nuna masa komai daidai ne. To na'urar shari'a kuma ta nuna cewa akwai shaidanu, akwai aljanu. Da haka ki haɗa guda biyu, ki na baturen kuma ki samu malaman sunna da suke da ilimi akan ruqiyya su baki addu'o'i ki je ki ta yi. Amma kar ki daina azumi, kar ki daina komai. Sai dai kawai idan wata ya zo za ta duba a watan nan kwana nawa ne take jininta na al'ada da ta saba, tunda yanzu jinin ya cakuɗe. Misalin a ce duk farkon wata tana yin kwana 5 ko 6, to duk farkon wata in ya zo sai ta ware kwana 5 ko 6 ta daina sallah, ta daina azumi, ta daina duk alaƙoƙi, sai ta jira sai ya gama kwanakin. Ko da jinin bai ɗauke ba, tunda bai zai ɗauke ba, jinin alal istimrar yake zuwa, to ita sai ta yi wankanta a matsayin ta gama jinin al'adarta, so sai ta ci gaba da mu'amalanta a sauran kwanaki. Kenan duk wata kawai za ta ware iya wannan kwanaki da daina sallah, ta daina azumi, ta daina sauran mu'amaloli, sannan kuma sauran kwanakin ta zai ci gaba. Kuma wannan larura ta yawan zuban jini yana samun mata da yawa, wanda ya kamata a mai da hankali a rinka bincike a kai don a rinka samun waraka. Allah ganar da mu.
Amin.
Na'am.
Waɗannan takaddi da suka saura a hannuna duka takaddi ne na neman addu'o'i, kamar wannan shi musamman doguwar takarda da ka turo kake cewa da Allah malam a taimaka mani da addu'a ko Allah zai shiryi mahaifinsa, domin mahaifin nashi ya kasance baya sallar asuba sai bayan ƙarfe 7 na safe. Sai dai a wannan azumin yana dai zuwa masallaci da wuri yanzu, kuma yana koka cewa tunda azumi ya kama idan ya gaishe da mahaifinsa baya amsawa, in ya masa magana ma baya amsawa. Sannan kuma a baya mahaifin ya ƙi ya sanya shi a makaranta ta islamiyya, wanda da kanshi ya yi ƙoƙari ya shiga makarantar, amma mahaifin ya je ya ƙoƙari aka cire shi a wannan makaranta ɗin. Sannan akwai wasu haƙoƙinsa ma a hannun mahaifin ya ƙi ya bashi. Taya shi da addu'a Allah ya shiri mahaifinsa, Allah ya sa ya daidaita lamarin. Wannan shi ma ya yi fatan alkhairi ga malam da kuma addu'a ta alkhairi. Sannan yana cewa malam yana fama da wani ciwo ne kusan shekara 10 yana fama da shi, gefen jikinsa ne, shekara 25 yake fama da wannan ciwon. Ya yi ta faman asibiti, har yanzu dai Allah bai ba shi lafiya ba. Gefen hannunsa da kafarsa ne suke ciwo sosai, don haka yake fata a taya shi da addu'a Allah ta'ala ya yi masa. Wannan ɗan uwa da ya turo doguwar takarda shi ma a taƙaice yana fatan a taya shi da addu'a jarrabawar da Allah ya yi wa ɗansa ta wani ciwo mai kama da farfadiya, aƙalla shekara 10 yana fama, kuma yana fata taya su da addu'a. Sun je asibiti sun yi ta magani, har yanzu dai Allah bai ba su lafiya ba. Ga wani ɗan uwa shi ma da ya turo wata doguwar takardar shi wadda yake cewa ya kasance shi ne babba a gidansu bayan rasuwar mahaifinsa, ya ɗauki ɗawainiyar ƙannensa da dai sauran ɗawainiyoyi irin nasu, amma yana zargin ɗaya daga cikin ƙannensa yana masa asiri, wanda yake fatan a masa addu'a Allah ya shirye shi, shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Da kuma duk sauran wanda suka turo takardun su mana a sa su addu'a Allah ya yi mana damuwa gaba ɗaya.
To, larurorin rayuwa ba sa ƙarewa, da na iyaye da na kai da na 'yan uwa da abokanan zama. Allah shirye da su, Allah gane da su. Shi dai wannan yaro da yake da larurar uba, shi ma ɗin idan yana da nasa matsalolin muna masa addu'a Allah shirye da shi. Kuma akwai abun tsoro ƙwarai da gaske a ce a sa yaro a makaranta, uba ya je har makarantar ya cire yara. Wannan akwai abun tsoro. Kuma dai alhamdulillah tun da yanzu Ramadan ta zo yana azumi kuma har yana zuwa masallaci da wuri, a ci gaba da yi masa addu'a Allah ya ganar da shi, Allah ya ganar da mu. Wanda duk yake zargin ana masa asiri, Sai ya je ya nemi maganin karya asiri tun wuri kafin su karya ka. Eh, kana zargi to maza maza kar kai wasa da Falaki da Nasi. Ba wuce ma cin Falaki da Nasi maganin yan tsurku. Ka dage da karanta su, ka nemi ganyen magarya guda bakwai ka niƙa su, ka ta karanta Falaki uku, Nasi uku, Qul ya ayyuhal kafiruna, ka ta zubawa a ciki da ayoyin karya sihiri, ka ta karantawa kana yin wanka. Allah zai kare ka daga sharrin mai sharri. Kuma sihiri da tsafi ana yi kuma yana cin mutum. Da haka ya kamata mutum ya dage. Haka duk wanda Allah ya masa wata ni'ima daga cikin ni'imomi, ba mamaki yan uwansa ko danginsa ko na nesa ko abokanai su yi mai sammu, zai iya faruwa, musamman a wannan lokaci da mutane suka nisanci tauhidi, suka nisanci Allah. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ya gyara halin mu. Allah ya sa aljanna makomar mu.
Amin.
Allah ka biya mana bukatun mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa aljanna makomar mu, Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan matattunmu. Ya Allah, idan ka zo ɗaukar ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah ka ba mu nisan kwana da lafiya da za mu bauta maka. Allah ka ba mu wadata, ka rufa mana asiri, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura. Ya Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Ya kukuka da ake ta yi a duniya a yau, ya Allah, ya Allah ka kare musulmi, ka kare ƙasashen musulmi.
Amin. Amin.
Makiya Allah da suka sa musulmi a gaba, Allah ka karya su, Allah ka karya su, Allah kar ka ba su nasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ka sanar da wa'azin ATC ba. Gobe ne ai. Yau Asabar ba. Wala mana. Prison ne gobe.